Domin ya zo ya fa'idantar da mu daga cikin abubuwan da Allah ya fa'idantar da shi. Sheikh Dr. Sa'id Hanafi Harun, wanda shike haifaffai ne ɗan cikin Maka, wanda ya karatunsa a can. Mun daɗe muna faɗan irin nau'in karatuttuka da ya yi daban-daban, da nau'in digiri-digiri da shi da yake da shi, da kuma kwasa-kwasai da ya yi, da kuma wurare da yake koyarwa. A takaicen takaitawa, ƙarshen inda ya koyar shine Jami'atul Ummul Qura, kuma a yanzu haka yana koyarwa a Jami'a Islamiyya a Minnesota, ɗaya daga cikin jihohin Amerika. In ba a manta ba, shekara ɗaya da wani abu da ta shuɗe ya zo, wanda a komawansa ya yi aure, har muka yi walima ta auren da ya yi a nan hall namu na Sultan Bello. Bai nan, amma an shirya masa wannan walima ɗin kuma aka yi. Daga can ya tafi da matarsa, suka tafi Amerika domin ta ƙarasa karatunta. To, ga dukkan alama dai Amerika ta karɓe shi, don lokacin da ya zo a ɗan ƙyamishi-ƙyamishi yake kwaga, amma yanzu kun gan shi ya dawo bulbul. Sa'an nan kuma a yanzu maganan da nake muku, bai wuce shaura mako 2 ba zai tarkata da shi da iyalan nasa gaba ɗaya su koma Amerika ɗin, wanda shi sa ya matsa hannu domin ya zo ya gan mu, mu gan shi. Watakila za mu ɗau lokaci mai yawa ba mu gan shi ba. Kuma Sheikh Sa'id Hanafi, in ba ku manta ba, shine sanadiyan da muka buɗe halƙoƙi na Tafizul Qur'an ɗin nan a wannan masallaci. A ziyararsu ta farko da suka yi, suka ba da shawaran a buɗe waɗannan halƙoƙi, wanda alhamdulillahi Allah ya albarkaci halƙoƙin suna ci gaba. Sheikh Sa'id Hanafi yana da fannoni daban-daban. Bayan fannin Alƙur'ani mai girma, fannin ƙira'at da yake da digiri da digirgir na uku, fannin tafsiri da yake da digiri digirgir na uku, ɓangaren psychology da yake da digiri digirgir na uku, sai kuma physics da yake da digiri da digirgir a cikin shi. Wayannan duka ilmummuka ne da ya zauna ya yi karatunsu. Kuma a jiya mun zauna da shi a nan da manyan malamanmu da suke koyar da mu Alkur'ani mai girma, ya ƙara ba mu waɗansu haske, wanda insha Allah hasken da ya ba mu, kamar yadda na fara ƙyanƙyasawa jiya, su za mu ga mun yaɗa shi a cikin mu ma mun amfana. Yau zai ba mu muhadara ne akan unwanin muhadaran shine da Larabci fasadul akhlaq, wato taɓarɓarewan tarbiyya. Za mu ji tun daga lokacin da tarbiyya ta fara lalacewa, daga mutum na farko da ya fara lalata tarbiyya. Zai ba mu misalai da mutane daban-daban, lalacewan tarbiyya a ɓangaren aƙida, lalacewan tarbiyya a ɓangaren mu'amala, lalacewan tarbiyya a ɓangaren mulki, lalacewan tarbiyya a wajen yara ne, lalacewan tarbiyya a wajen iyayen yara, lalacewan tarbiyya a wajen mata. Abin yana da yawa, amma na san zai dunkule su ne. In ya so mu daga baya ma zo muna fashin baki, ana ɗaukan ɗaya bayan ɗaya ana bayani a kai. Sheikh Sa'idu Hanafi, ziyarar da ya kawo mana a gurguje ne, ba mamaki gobe zuwa jibi ya koma abin shi. Shi sa muka yi amfani da wannan dama muka roƙe shi domin ya ci gaba da abin da yake zuwa ya yi a kowane lokaci. Yan uwa masu albarka, ba tare da na cinye muku Lokacin da dogon bayani ba, zai yi abin da ya yi, zai ɗan bar mana lokaci a yayin da Malam Abdullahi zai tashi ya ɗauraya ko kuma ya ta'aliki akan abubuwan da ya faɗa. In akwai masu tambayoyi kuma za su ɗan yi tambayoyi. Kenan za a ɗan yi haƙuri ko da za a wuce lokacin sallah kaɗan, domin irin wannan ba kasafai ake samu ba, kuma sallar isha tana da yalwan lokaci. So garaɓasar da za mu samu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda mu ma idan mun je wani wuri ake ɗaga mana ƙafa har mu zarce lokacin, domin fa'idan da za a samu ba kullum za a same ta ba a irin wannan. In muka lura tun lokacin da aka dawo daga rakiyan COVID-19 to zuwa yau, za ku ga cewa ba mu taɓa yin lacca irin wannan ba. Wannan ita ce ta farko. Saboda haka Malam Sa'idu Hanafi, muna maka maraba lale da fatan cewa Hausanka ta inganta, ba irin wacce kai mana wancan karan ba, za ka yi Hausa irin ta Kanawa. Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma, mai sarki, mai jinƙai, mai kowa da komi, Ubangijin talikai, subhanahu wa ta'ala. Muna farin ciki da wannan falala, da wannan wadatar da muke ciki, da wannan abin da Allah ya bamu muka zo nan guri, muna wannan zama a wannan waje mai albarka. To Allah ya sanya albarka a abun. Hausa ce ta ƙara komawa baya ne, tunda an yi an daɗe ba a maimaita ba, to ta ƙara komawa ne, da ta samu ci gaba, yanzu ta koma baya kaɗan, to sai a yi haƙuri da ita. In kun gani ta inganta kuma ingantacciya ce, to Allah ne ya sa wannan abun albarkaci ne ga Allah. Kuma in kun ga ta yi baya, ko ku rufe mana asiri, ku rufa mana asiri, kuma ku lallaɓe kurakuren, kuma ku taya ta da addu'a Allah ya sa Hausar ta samu ci gaba sosai. To Allah ya sanya albarka. A yau za mu yi bayani ne akan mai sunansa, wata aya ce a littafi mai girma, aya ce mai mafi muhimmanci a littafi mai girma. Kuma duk wannan littafi mai girma mai ke da suna Alƙur'an Al'azim mai muhimmanci ne sosai, mai babban muhimmanci ne. Don haka kowace aya in ka ɗau aya ɗaya za ka ringa durusa, za ka samu durusa sosai a kanta, za ka samu karatu, za ka ƙaru a kanta. In baka samu wannan ba, kai ne baka ƙara ilimi ba. In ka ƙara ilimi za ka san ayan nan tana da ilimi sosai, za ka ilmanta da ita sosai. Wannan aya da za mu yi bayani a kanta ita ce wata aya da babban limami a masallacin Madina, babban limami na tafsiri mai ke da suna Al'imamu Shinqiti, mai littafin Adwa'ul Bayan, ai ya bazu a duniya, kowa ya zama wannan malami. Wannan babban malamin tafsiri ne, Allah ya lallaɓe sa da rahama, marigayi Sheikh Al-Imam Shingiti a masallacin Madina. To iya darasin tafsiri shine mai wannan littafi. Wani darasin sama kullum ne tsakanin magruba da isha a masallacin Madina. To wata rana da ya zo zai yi tafsirin wannan aya, ana karanta wannan aya sai ya yi kuka. Ana jiran ya gama kukan nan, ya ƙarasa, ya ƙarasa, har aka yi ladani ya kira sallar isha. Kenan darasin wannan rana shine kukan malamin nan. Kawai kuka yake ta yi da ya ji ayan nan. Mai ce wannan aya? Ita ce ƙauluhu ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kurda ku yi barna a bayan ƙasa bayan kun same ta a gare. Haka ne ko? Kurda ku yi barna a bayan ƙasa bayan kun same ta a gare. To malam abin da yake kuka a kai shine ya ga abun ya yi nauyi, waye cikin mutane zai iya yin barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gara ta? Waye isa ya kai wannan matsayi?
Wa ya isa ya wannan abun? Don zai saba wa Allah ne, kuma wannan babban barna ce. Wa'ansu cikin masu babban barna har Allah ya la'ance su ma ba sani ba. Don babban barna ce ka samu abu a gare ya cancanta a duniya ka ɓata shi bayan haka. In mun faɗi wannan magana sai ku ga abun ƙarami ne, amma dai abun babba ne. Mafi yawan mutane suna barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gara ta. Cikin farkon wanda suka fara barna a ƙasa bayan Allah ya gara ta waye? Shine Iblis, shaidan kenan. Shine ya fara yin barna bayan Allah ya gara abu. Allah ya halitto Adam wa Hawa, ya halitto su suna cikin mai sunan shi natsuwa, suna cikin Allah ya shirya su sosai, ya sa su a cikin aljanna. To shine don wannan girman kai da ya samu, baƙin ciki da ya samu da ɗaukakar da Allah ya ba su, shi ne ya je ya musu ƙiwayen nan, ya yi abin da ya yi, Allah ya sauko su daga cikin aljanna suka sauko wannan ƙasa. To shine farkon mai barna bayan Allah ya gara abu, don ya same su a shirye, Allah ya shirya su. To da suka fara wannan barna, da ya yi wannan barna da ya yi, to shine farkon mai barna. Duk wanda ya barna bayansa, to Allah iya la'antansa, iya la'anta wannan shaidan kenan. Dan shine farkon mai barna, kuma babban barna ce da ya bayansa. Da kai wanda ya ma barna shine wa? Qabil ɗan Adam. Shi ma me yasa ya barnan nan? Baƙin zuci ne, baƙin ciki ne ya sa shi wannan barna, da hassada ita ce ta sa ya yi wannan barna. Shine ya kashe ƙaninsa. Kuma kun san kissa tasa sosai. A lokacin nan, lokacin Adam alaihi salam, bakawa haka, uwa ɗaya ce uba ɗaya. To wanda aka haife sa daga baya, daga cikin mai sunansa Adam, Hawa alaihi salam tana mai sunan shi haifan mutum biyu, miji da mata, haka take haifa. To in ta haifi miji da mata, daga baya ta ƙara haifan miji da mata ko? To ya za a yi auren wannan na cikin nan su biyu, mijin nan ya aure ta cikin ɗayan matan nan, haka ma matar ta aure wannan miji, haka ake a lokacin Adam alaihi salam. To Ƙabila ya zo daga ciki ne shi da ƙanwarsa, Habil ma haka ya taho. Abinda riwaya take cewa shine ƙanwar Ƙabil ta fi ƙanwar Habil kyau. To Adam alaihi salam sai ya ce zai aura wa wannan mai sunansa ƙanwar wannan, wannan zai aura masa ƙanwar wannan, sai wannan bai yadda ba. Shi ne ya fara hassada ya yi ɓarnan nan. Sai Adam alaihi salam ya yi mai sunansa, Adam alaihi salam da ya fara sai ya ce musu, to tun da kana son haka, kayi baƙin ciki da wannan tsarin da na yi, ba matsala, zan sa ku ku yi mai sunan shi ƙalubale, ana ce mai ko? Kowa ya yi ƙurban nasa, ya yi ƙurban ya sa wanda Allah ya ɗau nasa shine zai zaɓi wanda yake so. To shine ayat ƙurban in nan ta mai ta Ƙabil. Mai yasa Ƙabil, mai yasa? Iya mai sunan shi, iya noma ne, manomi ne. Sai ya samo kayan noma nasa, bai samu ingantattu ba. Don haka Allah in ya so, in ka so ka yi sadaka, ka yi sadaka, ba abin da ba ka so ne ba za ka yi, abin da kana so shi za ka fidda, shi ne zai sa zakka a zuciya. Don mutum iya da ƙiwa, baya son ba da abu. Mutum ko aljanna ce a hannunsa ba zai ba mutane ba. Allah ya faɗi haka: "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq." Wannan mutum bani Adam da kana ganin sa baya son alheri sai a gare sa kawai. In Allah ya bashi aljanna ya ce ka ba mutane, ba zai ba kowa ba, shine zai samu. Dan haka Allah kawai ya ba mu iya cewa ku fito da dukiyarku, ku yi wannan dudan ku samu aljanna. Don haka muke. Da Allah ya samu da kanmu, wallahi da bun yi ba. In ina da naira miliyon, zan ga girman in baka naira 1, da ina kallon kawai dukiyata za ta wuce.
Don haka mai son taskiya, mai son Allah ya raya shi, mai son albarkaci a rayuwa, abin da yake so shi zai fitar da shi. Kana da dukiya, ba ka son ka ba kowa, kai ne kana son ta, wannan ita ce mai sa albarka, sai ka ringa fitar da ita. Da haka in ka samu, ka zo cin wani abu, in ka ga wani ya so kuma za ka iya, kana son taskiya, shine ka bashi. Ba ko wani lokaci da lokaci ba, wani lokaci sai ba za ka samu abin da za ka ci ma ba. Kawai abun wannan ce ka'ida. To wani sai ɗau abun da hikma, kowa zai tsara hikmarsa akan abun. To shine wannan da aka fara, ya sa bai samu abun da ya cancanta bai sa shi ci gaba. Kuma wannan iya mai sunan shi ne, iya kiwo ne ko ra'i kenan, iya kiwo. To sai ya samu mai sunan shi rago nasa wanda ya cancanta mai kyau, wanda yake son ta, ya fito da shi, sai Allah ya ɗauke shi. Sai ne aka ce mai sunan shi, mai ce aya, واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Mai taqwa, mai ihsani, shine Allah iya ɗaukan mai sunan shi abin da ya fito da shi. In kana son albarka kenan, ka so abin da ranka iya son sa, shi za ka fito da shi. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Kenan ya za ka yi ke nemi taqwa, abin da wahala. Allah iya mana wa'azi a Qur'ani mai girma, mu nemi taqwa, mu tambayi Allah ya ba mu taqwa, dan abun iya da wahala ne. Sai kai ka gani kawai zaka iya sallah ce zaka iya yi a gama, amma dai in ka zo daga baya ka zaka ga abun iya da wahala. Sai kan tambayi Allah, ka roƙi Allah sosai ya baka wannan falala. To shine abin da aka yi farkon barna, shine ya shiga bakin ciki, sai ya ce ya bayyata a cikin zuciyarsa, ya ce a cikin zuciyarsa ya kashe sa. To Adam alaihi salam ya an ce ya tashi zai yi haji ne, zai je aikin haji, ko ya tashi ne zai zo Makka, ko ya tashi zai zo Arfa, wajen da suka samu shi da Hawa bayan sun sauko daga aljanna. An ce Arfa suka sadu, da haka aka san mata Arfa, shine Arafat kenan, wajen da suka sadu, don haka aka sa mata wannan musamman suna. Kuma da kai an faɗi magana da yawa, amma dai wannan tana cikin maganar da aka faɗa. To shine da ya zo ya san za a yi abun nan, kawai ya hango abun, shine ya zo ya ce wa mai sunan shi a sammai, sammai ana ce mata ko, ya ce zan baki ɗana amana. Ta ce a ba zan iya ba wallahi, ya fi ni girma, ya fi ni ƙoƙarin da in ɗau amanan nan. Ya samu dutsuna, dutse kenan, ya ce zan baka amanan nan. Bai yadda ba dutse, ya ce wallahi ta fi ni ƙarfi. Ya samu ruwa, ya ce zan baka amana. Dutse suka ce ya fi ni ƙarfi. Ina ya kai amanan nan? Ya kai amana wajen ɗanta, ya ce Ƙabil, ka kula da ƙaninka. Shine ya ɓatar da amanan nan. Shine Allah ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. To shine wannan zulumin da ya da jahilci, mutum bai iya riƙe amana ba. Wannan ma iya cikin amanar da mutum bai riƙe ba. Kun ga bakin ciki shine yasa ya barna. Shine Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. To wannan barnar da ya fara ta Kabila, duk wanda ya kashe mutum zai samu alhakin wannan abu na shine ya fara. To duk wanda ya barna akan abu ko ya fara barna zai samu wannan abun. Cikin masu barna a lokacin nan, sai ka ga mutum ya zo ya samu masallaci mai tsafta, Allah ya sa an yi shara, an yi komai, sai ya samo wani abu ƙanƙanta sai ya jefa a ƙasa ko ya ɓata kafet na masallaci. Wannan ma iya cikin masu barna, don ya gan shi a gare ya ɓata shi. In ka samu gida haka, in ka je mai sunan shi tsakanin mahaifi da yaronsa, ka ga suna mai sunan shi daidaituwa sai a tsakaninsu, sai bakin ciki ya shiga zuciyarka, ya ni ɗana bai mun wannan yabo ba, ban samu birri ba a wajensa, sai shi wannan gashi da ɗansa suna mai sunan shi kawa abokai, sai na bai samu biyayya ga ɗansa ba, yayi haka ne, bai samu biyayya ga ɗansa ba, sai ka samu wannan hassada ta shiga, sai ya sa barna da zai sa tsakaninsu.
Da namima da munafurci da wannan sai ya ɓata tsakaninsu. Wannan mai babban barna ne, kuma Allah ya la'ance shi don ya yi barna babba. Za mu yi magana akan wannan, ya mutum zai samu hassada, ko mu je ma gurin sai mu koma wata ƙissa cikin ƙissar barna. Kun san in Allah ya bashi, waye yake yawancin hassada a duniya? Waye mai yawan hassada? Waye ya kamata ya ma hassada? Ina tambaya. In ka samu dukiya, wane zai ma hassada? Maƙiyi. Wane maƙiyin da zai ma hassada? Ba shaidan ne ba, shaidan iya nisa da wannan magana. Mutumin ne da ya fi ka kusa shine mai hassada, wanda ya fi kusa da kai. Wanda yana nesa da kai ba shi ba hassada. Yanzu ni in na ce muku yau an naɗa ni limamin harami, duk farin ciki za ku yi, don ina nesa ne, sai ku ga abin farin ciki. Amma dai in ƙaninka ne da kuka tashi raye sai ya ce ma an naɗa shi limamin harami, me za ka samu? Don mi shi ba ni ba? Haka hassada tana shigowa sai wanda ya fi ka kusanta. Don haka abun mafi muhimmanci wanda za ka wa wanda ya kusanta da kai shine ka samu hanyar da za ka lallaɓe shi, hassada ba sai ta shiga zuciyarsa ba. Zan ce musu ku wata magana hassada, kuma wajen da Allah iya karɓan addu'a, sai ku yi mamaki a wannan abu. Kun san Maryam alaihi salam tana da suna da Hausa? Maryam ba ta da suna da Hausa? To Maryam, Zakariya alaihi salam kun san shi, me tsakaninsu? Me ya haɗa su? In ka san kissa tasu, wallahi sai ka yi mamaki. Amma dai zan yi ta taƙaice taƙaice. Ka san Zakariya alaihi salam annabi ne, kuma Allah ya ce ya mai wahayi, ya ce mai sunan shi annabin da yake bayanka, ba annabin shi ma zai samu annabi, amma dai annabin da mai sunan shi Yahudawa sun walakanta mai sunan shi mutanen Isa ne alaihi salam, mutanen Zakariya sun walakanta su sosai. To Allah ya ce musu da kai annabi da zai fito daga zuriyarku, zai shi ne ana ce mai mukhallis. Mai ake nufi da mukhallis ma? Zai tsarkake ku daga wannan mai sunan shi cutar da kuke samunta. Wannan shine Isa alaihi salam. Idan haka zaka ji ana ce mai shine wanda ya fito da mai sunan shi Nasara daga cikin abun walakancin da suke ciki. Kawa Musa alaihi salam ai ya fito da Bani Isra'il daga cikin walakanci. To Isa zai fito wannan mai sunan shi mutanen shi daga cikin walakancin Yahudawa, kuma zai sa su shine umma na farko a lokacin su. To ba Yahudawa ba sa son wannan abun, sun walakanta su, don haka suna kashe annabawansu. Shine Allah ya ce wa taqtuluna anbiya bi ghairi haqq. To a lokacin nan Allah ya musu mai sunan shi iya ce musu wannan annabi da zai fito iya cikin zuriyarwa, iya cikin yaran Imran alaihi salam. Imran alaihi salam shi waye Imran? Ha? Mahaifin wa? Shine mahaifin Maryam? Ha? Shine mahaifin Maryam ko mahaifin Isa? Kakan Maryam ne ko mahaifinta? Mahaifinta ne. Maryam ibnata Imran mahaifinta kenan. To an ce annabin da zai zo ya fitar ya tsarkake ku daga wannan cutar da kuke ciki shine dan Isa dan Imran alaihi salam. To matar tashi da tana ciki mai aka samu? Shi ya rasu Imran. Kenan wannan cikin shine na me? Shine na ba Maryam ba, shine na annabin da zai fito ya tsarkake ku daga wannan abun. Tunda iya zuriya Imran, kuma Imran ya mutu. Me ake nufi da wannan? Kenan in ba namiji ne ba me za a yi? Kenan nubuwan mai sunansa Zakariya ƙarya ce, maganar da ya ce su ƙarya ce, daman ba annabin da zai tafo. To a lokacin nan da ake wannan ake wannan, to da amma sunan shi matar Imran alaihi salam ta haifi, sai ta haifi wa? Ta haifi Maryam, mata kenan ba namiji ba. Kenan nubuwa Zakariya alaihi salam ƙarya ce, ta ƙaryata nubuwa wannan. To sai aka ƙara walakanta su, daman kuna ƙarya, gashi mata ce ta fito ma ba namiji ne ba.
To abun ta shigo ne cikin baƙin ciki, duba wanda yake son ta ne, kowa ya tsane ta don ta ƙaryata mai nubuwa, mai sunan shi, manzo nasu Zakariya alaihi salam. To shine kissa nata, ta zo ta uwarta ta ce tunda ni na ce zan sa ta tana hidima mai sunan shi Ubangiji a lokacin nan, to zan kai ta can wajen da ba mai sunan shi wajen kawai da za ta dinga ibada ne tsakaninta da Allah. To da aka je ma za a kai can, suka ƙi yadda, suka ce mata ce ba za ta shiga ba, ai ba za ta kai ma wajen nan ba. Kuma duk wannan baiwa ce Allah ya bata. Daga baya da aka zo gun nan aka yi mai sunan shi, sai Allah, Zakariya iya ta addu'a, sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Kenan Allah ya karɓe ta, za ta samu shiga cikin wannan mihrab, cikin wannan masallaci nasu a lokacin. To shine ta shiga. Me aka mata ma a lokacin? Aka same ta ba a sa ta ba cikin mai sunan shi masu aiki, aka kai ta ɗaki mai nisa, ba wanda zai ma zai zo wajenta, don sun tsane ta ne. Suka same ta suka kai ta ɗaki mai nisa. Da suka kai ta ma ɗaki mai nisa, mai aka mata? Aka ce to kowa ni zan ɗauka falata ta, ni zan ɗau nauyinta. Wa'annan du malaman da suke ciki, za mu ce malaman shi ne ruhban a lokacin, su ne ahbar a lokacin, tun da Yahudawan, kowa ce ni zan ɗau nauyinta. Nauyinta ne zai ɗauka ko mai zai ɗauka? Sun tsane ta, ya zai ɗau nauyinta? Ba nauyinta ne zai ɗauka ba. Dan in tana bauta wa Allah ne, tana ibada, ana samun ta da sunan garkuwa, garkuwa ce kenan tunda tana ibada a lokacin. To mutane ne za su kawo mata zakka, za su kawo mata abinci. To wannan wanda suna kula da ita za su yi amfani da wannan dukiya. Wannan lokaci shine ana cewa ɓacin malamai, tun lokacin nan suka ɓaci, suna ƙiwa ne, kowa iya so in ya yi matsayin malami a cikin wajen ibada, to iya neman abun da za a kawo ne ya yi amfani da shi. Ba tsokanan malamai nake ba, amma dai abun haka ne wannan. Abun haka ne. Sai ka ga malami in bayi da tarbiya, sai ka ga ko iya buƙatar mai sunan shi, mai ana ce mai, mai son kawai bayi da mai sunansa, bayi da kana'a, mai ake ce mai kwaɗayi, iya da yawan kwaɗayi. Don zai samu zakka, kai za ka samu. Duk mutane tun da suna bauta Allah, in sun zo za su yi ibada. Kuma a lokacin nan ma in ka zo har tuba ma in ka zo yi, sai ka ka abun da za a kai wa Allah. To waye yake amfani da shi? Malamai ne. To in wani iya mai sunan shi kwaɗayi, ba zai ba mutane ba, kawai zai amfani ne da shi. Tun a lokacin nan suna haka. To shi ne suna ta faɗa, kowa iya so ya ɗau nauyinta, don ya san tana da mutane ne za su ka abinci sosai, za su ka dukiya sosai. Don haka sai ka ga wajen ibada, in masallaci ne, in wannan, sai ka ga a ko ina faɗa, sai ka ce don Allah ne, ba don Allah ne ba. Malamin da kana gani mutume ne irin ka ne fa, ba annabi ne ba. Kai ne ka sai kai shi matsayin annabi. Allah, annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ringa yabon malami ko da kurakuransa, za ka ringa girmama shi ba dan shi ba, dan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ana girmama malamai. Ba sai ka ga kurakuren malami ba kai ka ce wallahi wannan malamin iya da kurakurai, iya da haka. Ai tun da ba annabi ne ba, iya da kurakurai, amma dai kai abun ya wajabta ne a kanka, dole ka girmama shi, dan ba shi kake girmamawa ba, Allah kake girmamawa, manzo kake girmamawa. In mun faɗi wannan kwaɗayi na malumai, ko ka san kai malamin nan iya da kwaɗayi, amma dai wajibi ne a kanka ka girmama shi. Kawa mahaddacin Ƙur'ani, wanda ya haddace Ƙur'ani, kana kallo kawa mai sunan shi bai cancanta ba, bai kama ƙur'anin ba daidai, shi dai iya wannan, iya da kuɗayi, ɓarawo ne, domin halin ko halin da yake ciki, kai ya wajibta a kanka ka girmama wannan ƙur'anin da ya yi ƙoƙari ya haddace shi. Ba za ka ce ba, ba zan girmama shi ba don wannan abun da yake, a wannan babban kuskure ne. In baka yi wannan abun ba, kana cikin wanda suka ɓata rayuwa, suka mai ana cewa la tufsidu, mai ce kalimar su, kana cikin babban wanda suka yi barna a duniya, dan baka girmama malamin ba. Kuma wanda ya fara sokan malami, sai mutane suka bi shi daga baya suna sokansa, to ya yi babban barna, shi ma ita iya cikin wanda aka la'ance su, iya cikin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. In ma mun faɗi kurakure, ba ana nufin ba ka dinga kallon kurakure kai sai ka zama kai ne Allah a gurin, kana cewa wallahi wannan malamin iya da gaskiya, wannan malamin bai da gaskiya, wannan ba kai aikin ka ne ba, wani aikin Allah ne.
Wannan sai ranar sakamako. Kai aikinka a duniya ka girmama su komai halin da suke ciki. Tun da malami ne, tun da mahaddacin Ƙur'ani ne. Inna min ijlalillah ijlaluwa izlalu shaiba kenan tsofo komin abun da yake Allah ya wajabta a kanka ka girmama shi komin halin da yake, ko mashayi ne, in dai tsofo ne, Allah ya ce ka girmama shi. Da haka in ka zo waje komin halin da kake ciki, tun da tsofo ne, Allah ya wajabta a kanka ka girmama shi. Inna min ijlalillah ijlalu da shaiba. Allah ya wajabta maka ko? Ai kun fahimce ni. To Allah ya wajabta maka ka girmama shi in dai tsofo ne, in dai ya haddace Qur'ani wa hafizul Qur'an, shi ma Allah ya wajabta ka girmama shi. Kuma sai wa na ƙarshe? A hakim adili, shugaba mai adalci, shi ma Allah ya wajabta a kanka ko? Ya wajabta ma ka girmama shi. To wa'annan girmamawa nasu ashe ba dan su ba ake, dan Allah ake. To in mun ce muku malama a lokacin nan suna da kuɗi, sai kai kana bincike, kana bincike, sai ka ga malamin na iya da kuɗi, sai ka ce wa mutane wallahi iya da kuɗi, na ga abun nan ai na bi bayansa. To kana cikin masu babbar barna in kayi abun nan. Shine Allah ya ce la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyama. Sitiri Allah ya ce ya wajabta mana mu ringa sitiri, ko abun da kaga ya kamata ka rufa mai asiri, tunda kai ka bincika bayansa kaga wannan abun, to ka rufa mai asiri, ka ringa addu'a Allah ya shirya shi kawai. Ba kai ba watsa abu, in ka watsa kana cikin wanda suka yi babbar barna a lokacin nan. To kun ga Allah ya nuna mana abun a littafi mai girma ƙiri-ƙiri, amma dai kuma ya sa ya wajabta mana abun da za mu ringa bi, ya sa mana doka mu ringa binta. To a lokacin nan malamai suna da kwaɗayi. Allah mai ce a littafi wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Allah ya ce a manzo sallallahu alaihi wasallam baka ga lokacin ba, baka nan, baka halarta lokacin ba da haffada suke, kowa sai da ya ɗau biro ko ya ɗau biro ya jefa shi a cikin wuta, a cikin ruwa, aka ce wanda ya wuce na farko, wanda ya tsaya a cikin ruwa, wanda ya tsaya bai sauka ba, shine zai ɗau nauyin Maryam alaiha salam. To wa'annan malaman duk sai da suka yi faɗa kan wannan, kowa ya son ya mai sunan shi ɗau nauyinta, ku kuna koye ta kuma kun kai ta nisa kuma kuna neman ɗau nauyinta, kenan kawai kaɗoyi ne abun akan abun. Shine Allah mai yasa sai Allah wa ya zaɓa wa kafalaha Zakariya, kuma a ƙira'a mai wa kaffalaha Zakariya, wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha, kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hada. Za mu zo akan wannan abu. To bayan haka, bayan ashe mai sunan shi da suka kai ta nisa, ba lokacin ne ba, lokacin da Allah ya zaɓi Zakariya ya ɗaunawinta, sai mai suka yi? Ba su kata ba cikin mutane, sai suka kai ta ne nisa, suka kai ta ɗaki mai nisa. Ko in abun mai sunan shi wada mai sunan shi dukiya ta zo, ashe ta bin su za ta bi, ba za ta je ba wajenta sosai. Kun gane abun kenan? Sai suka kama dukiya a gunsu, komin abin da za a ka in na Maryam ne mai za su yi, sai su kama, ba za su kai mata ba. Kuma Zakariya tunda mutumin Allah ne, mun zo ne, bai ga wannan abun ba duka, sai ya ba su da kaɗayensu, bai nemi wannan abun ba. Shi ne zai je wajenta zai mata sallama, sai lokaci in ya shiga gunta daga ƙarshe, kafin mu zo wannan gurin lokaci, Zakariya mai Allah ya jarrabe shi da shi? Rashin haifuwa. Allah ya jarrabe shi da rashin haifuwa, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, Allah ya jarrabe shi. Kuma iya son mai sunan shi a munzon da zai gade shi a wannan mai sunan shi, shine ya ce fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Iya roƙon Allah ya bashi yaron da zai gade shi a wannan nubuwa tasa, wannan manzanci nasa. To shine da ya zo ya roƙi Allah. To kenan har ya fara mai sunan shi ma ya fara yadda kawai wannan abun ba zai same shi ba, kuma ya shiga cikin bakin ciki, amma da iya haƙuri don shi manzo ne. To lokacin da iya shiga cikin Maryam alaihi salam, lokacin iya shiga wajenta, Sai wani lokaci ya zo wajenta ya ga mai sunan shi abincin mai sunan shi sanyi zai same shi a lokacin zafi, kuma abincin zafi sai ya same shi a lokacin sanyi. Kawa sai ya samu rake ba a lokacinsa ba, kawa haka sai ya samu wani abinci ba a lokacinsa ba. Sai ya ce mata, ya zo tambaye ta, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Kowane lokaci in ya shigo sai ya ga abinci, kuma ya san mutanen nan suna da kaɗayi, ba su saka mata abinci, ba su saka mata komi, ya san sun sa ta cikin wahala ne. Sai mata tambaya ƙarama, me ce mata? Ya Maryamu anna laki hadha. Tambaya ce kawai ya mata, ya ce anna laki hadha. Me ta ce mai? Qalat huwa min indillah. Wannan abun daga gun Allah yake. Sai ya firgita. Tana ce mai huwa min indillah, ya firgita. Abun kawa maganan mai sunan shi yayi mamaki. Ni ina tambaya Allah bai bani ba, ke wani lokaci kuma Allah iya baki wannan abun. Ya firgita a lokacin. Gani manzo ne, ke kai matsayin nan ba, kuma Allah iya baki wannan abun a kowane lokaci, kuma sai ki ce mun Allah ne yake baki, kuma ni na roƙe shi ya bani haifuwa bai bani ba. Ta ga yayi mamaki sosai, ya firgita a wajen. Kawa iya mamaki ne, kawa ƙarya ce ba ƙarya ce ba, tunda ta ce daga wajen Allah yake. Da ta ga ya firgita haka yayi mamaki, me ta ce mai? Ta ce mai inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ta ce mai Allah iya ba kowa abun da ya so, kuma ba sai ya lissafa mai ma ba abun. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To sai ya kama kaliman nan, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi, ya ce ina nake ni ban roƙi Allah ba, kawa ban san wannan abun ba kuma ina manzo. Kawa wa'azi ta mai girma da ta ce mai inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi. A lokacin nan kawai ya batta. Kun ga lokacin nan lokacin bakin ciki ne, tunda Allah ya bata bai bani ba, lokacin bakin ciki ne, tunda iya kusa da ita. Shine abin da nake muku wannan gissa, muna so mu kawo nan ne wajen bakin ciki da iya kusa da ita, lokacin babban bakin ciki ne. To a lokacin nan ma na babban bakin ciki, lokacin me? Lokacin karɓan addu'a ne. Lokacin karɓan addu'a ce. In ka ga wani abokinka ko ƙaninka ko iya kusa da kai, Allah ya bashi wata ɗaukaka, tun da lokacin bakin ciki ne, wannan ne bani Adam, wannan ne mutum. In ka yi addu'a a lokacin nan Allah ya baka kawayan da ya bashi, kuma Allah ya sa mai albarka abunsa, ka san Allah ya karɓa a lokacin. Lokacin don haka ina ce muku, wanda iya bakin ciki shine wanda iya hassada, shine wanda yake kusa da kai. Kuma ma wanda yake kusa da kai, in Allah ya baka ɗaukaka, in ya ma addu'a bai samu bakin ciki ba, to lokacin addu'a karɓaɓɓa ce. Don haka ta ce ma inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah mai ya ce a littafi? Hunalika da'a Zakariya rabba. Hunalika ashe ba a wajen ne ba, kawai ya nisanta ne da wajen, dan ya fita ne, ya firgita, ya fita daga gunta ne. Kawai sai ya gudu ya je wani wagu, ya ce inna hunalika, ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u. Kawai ya tashi sai ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. A lokacin nan, lokacin bakin ciki, yayi addu'a ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Allah ka bani daga kunka zuriya mai kyau mai tagari. Habli min ladunka zuriyatan innaka sami'ud du'a, ai kai ne mai karɓan addu'a. Allah mai ya ce mai a littafi? Yace fanadatu mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka. A lokacin bishara ya same ta, Allah ya ce mai da ya tashi kawai yayi addu'an nan, ya tashi ya sallah, sai Allah ya turo manzansa Jibril alaihi salam, sai ya zo ya ce mai ka bashi bishara, Allah zai baka yaron da kake nema. Kuma ya girma ne fa, ya tsufa, matan masa mai so mai aka ce aqir, ba ta haifuwa matar tasa, amma kuma ta girma ita ma, ba ta haifuwa ba, ta girma ta wuce shekarun nan, kenan ba za ta iya haifuwa ba, kuma Allah ya bata a lokacin. Kun ga lokacin karɓa addu'a karɓaɓɓa shine ya ce mai sunan shi inna Allah yubashshiruka, ba kawai bishara ba zai baka mutumin da kake so shiryayye kuma mun zo ne, kuma zai yi ma mai sunan shi ma wata falala da bai ba wani ba ita. Mai ce falalan nan?
Tasmiyatul maulud ya ce yubashshiruka bi Yahya, dan Yahya Allah ne ya sa mai sunan nan, shi ne ya sa mai suna kenan tun kafin haife shi. Allah ya ce na sa mai sunan Yahya, kenan wanda zai rayu, ma'anan Yahya mai rayuwa, mai nisan kana. Inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaga duk wadatar da Allah ya bashi, wannan mukafa'a ce dan bai samu bakin ciki ba a lokacin nan, kuma yayi haƙuri ne sosai. To lokacin bakin ciki mutum kai ya shiga cikin masu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ka shiga cikin wanda Allah zai karɓan ma addu'a. To kenan mutum sai yayi tanqiya a cikin zuciyarsa sosai har ya samu wannan. Fa wannan abun kuna kallo abu ne kawa bai da wahala, wallahi abu mai wahala ne, wallahi mai wahala ne. Sai ka samu ƙaninka da kana ƙoƙari ka kawai ya bi hanyar daidai, iya bin hanyar na Allah zai bashi duk abin da kai kana buƙata, Allah zai bashi, sai ya ɗaukaka shi. Ba za ka iya ba wallahi, wani gu sai har yaron kama wani gu ba za ka iya ba. Haɗi ɗan da ka haifa wani gu shi ma ba za ka iya ba, in Allah ya bashi ɗaukaka sai ka ga ina zai fara samun matsala, daga mahaifinsa, daga mahaifiyarsa, daga wannan ina can zai fara samun matsala. Ba su yadda ba da wannan abun. Don haka ɗaukaka mutum dole ya yi imani Allah ne yake ba da. Tu'ti mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wannan Allah manzo ne iya ce mana bishara, duk mutane in sun tattaro suna so su baka abin da Allah bai ce ba, Allah bai rubuta ba, ba za ka same shi, wallahi ba za su iya ba, ko kubu ɗaya ne. Duk shugabannin duniya in sun yi ƙoƙarin da za su baka kobo Allah bai rubuta ma shi ba, wallahi ba za ka same shi ba. Kuma duk shugabannin duniya in za su sa ka cikin walaƙancin da Allah bai sa ka ciki ba, wallahi ba su isa ba. Allah mai manzo mai ya ce rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf, kenan an rubuta abun fa an gama, an rubuta abun, rubutu ma da aka yi mai sunan shi kenan ya leƙo ya kama, ba zai tashi ba, ya bushe, an gama wannan magana. To dole kai imani da abun nan, rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Dan haka shine a aqidat Ahlus sunna wal jama'a, aqida da muke karantarwa, aqida da muka santa shine wannan i'lam anna al ummata, ita ce aqida ingantacciya, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wannan shine aqida, shine tawakkuli. Kana dogara ga rayayye, ka san abin da Allah ya rubuta ma wallahi ba za ka mutu ba sai ka same sa. Abin da Allah bai rubuta ma ba kawai kuɗi ne za ka ringa yi kuma ba za ka same shi ba. Allah in ya rubuta wa wani dukiya a China, iya nan Kaduna, kuma ya rubuta ma dukiyar da za ka same ta a China take, kuma rasuwarka saura awa ɗaya za ka mutu, wallahi zuwa za ta yi, baka sanya za ta zo ba. In ba ta zo ba za ka tashi China ne ka je ka same ta a can sai ka mutu. Kuma in Allah bai rubuta ma abu ba, wallahi ko kana mai sunan shi kana son ka sha yogurt, kuma Allah bai rubuta ma ba wannan, kawai za ka ga rayuwarka ta samu, ka zo za ka sha bakinka ma ba zai shiga ba, dan Allah bai rubuta ma shi ba. Don haka mutum ya daina kaɗai, ya yi imani ga Allah mai girma, ya san wallahi mutane fa kawai walaƙantar da kanka za ka yi a guwansu, ba za ka samu ba sai abin da Allah ya rubuta ma. Sai kana imani kawai kana tafiya ne. Wani ma in ya baka riyal 10 kawai za ka mai man la yashkurin nas la yashkurillah, kawai don haka za ka mai yabo, za ka mai godiya. In ba don haka ba wallahi ba sai ka mai godiya ba. Abin da za ka maimaita mai ka ce mai fa wannan 10,000 da ka bani, da Allah bai rubuta ba da Allah bai rubuta ba za ka bani, wallahi ba zan samu ba. Eh wallahi sai ka ce mai in ma ka so ka karɓa ka karɓa, da in ka wuce Allah zai kawo wani sabab sai ya bani wanda ya ma ya fi ka. Dan haka manzo ya ce mana, dan ya san aqidar sahabai sun san da wannan, shine ya ce musu man la yashkurin nas la yashkurillah.
Ku ringa ma mutane godiya, kuma kun san Allah ne ya turo su, ba su ne ba su kai. Ni yanzu in ka zo ka tambaye ni 1000, wallahi ba zan baka ba. Kawai wani lokaci sai ka ga na fi na baka, kuma ba na so, Allah ne ya rubuta. Haka ne wallahi. Ai masu kuɗi kana gani abu ne Allah ya rubuta ma arziki. In wani mai kuɗi ne ba zai baka ba sai a wajen malau, a gaban mutane. Sai ka zo ka same shi a gaban mutane ka ce mai haka haka, sai ya fiddo dan iya neman alfahari ne, kuma abun ya rushe a kansa, kuma ka samu abun da Allah ya rubuta ma. To don haka mutum kawai ya ringa natsuwa ne, ya yi natsuwa hankali, ya kanta hankalinsa, ya shiga cikin natsuwa. Wallahi rayuwar da Allah ya rubuta ma shi zaka same ta. Ba mutum ba ko ya ringa bacci ne a gida ba sai da ya hada da aiki ba. Dan Maryam ma in mun ɗau kissa ta, na ɗau wannan matsayin ne fa, kissa Maryam mun ɗauka, wallahi ko muna asuba ba za mu gama ba. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, tana cikin lokacin haifuwa kuma tana cikin wahala. Allah mai ce mata? Ki ɗau sababin da zan baki dukiyar da zaki samu, abin da zaki ci, ki ɗau sababin. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tasaqat alayki rutaban janiya, a cikin qira'a za ta sauko miki wannan mai sunan shi a dabinon da zaki samu. Kun san me jiz'un nakhla? Me ana ce mai malam? Kututture. In kun yi nan duk in mun haɗu za mu iya tura shi ne? Ba za mu iya tura shi ba, ko mun tura shi sai da wahala. Ita tana cikin lokacin Allah ya ce mata ta girgiza shi, kuma ita ma ta san ba za ta iya ba, amma dai bin abun da Allah ne ya sa ta yi shine tusaqat alayki rutaban janiya, kuma ya sauko. Kenan Allah iya buƙatan ka yi abun da zaka samu ne, ka yi aikin da zaka samu, amma dai ka yi kwanciya hankali, wallahi mutane ba za su baka ba sai abun da Allah ya rubuta ma. Da haka ana cewa ko wani ɓarawo ko wanda iya roƙa kawai shi da iya neman yayi mai sunan shi ne ya riga alƙadarin da Allah ya rubuta mai. In ka yi sata, da ka yi kwanci hankali ka jira kawai minti 5 ne zai zo ma abun ba da sai ka yi sata ba, in dai Allah ya rubuta ma. Kuma in bai rubuta ma shi ba, wallahi ko ka yi sata sai ka an kama ka, ko wani ma ya zo ya sace, ka samu alhaki kuma ban da riba. Ai haka ake ciki. To wannan ita ce rayuwa. An mun yi magana akan wannan za mu fita daga maudu'in mu, amma da wannan abu ne mai muhimmanci wallahi sosai. Tun ya yi kwanciyar hankali, ya daina hassada, ya yi tanqiya akan sai ya samu duk wani abun bakin ciki a zuciyarsa ya fito da ya ci, ya yi kwanciyar hankali, ya san law ijtama'u ala an yadurruka ijtama'u ala an yanfa'uka wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi. Kawai wannan ayoyin zai ringa ja da wannan hadisan, kawai zai shiga cikin natsuwa cikin rayuwa. Wannan abun da ya kama wannan abun hassada ce, dan mutum zai yi babbar barna in yayi hassada, ko mutum ya ringa yadda akan magana Allah. Wannan mata mai sunan shi ce, wannan ta Maryam alaihi salam. Me ya ka barnan nan? Yahudawa ne da suke barna da suka shiga cikin abun nan, kuma Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kun ga duk barnan nan da mutum ne bai san Allah ba, bai san abin da Allah ya tsara ne ba a duniya. Daga baya za mu samu, za mu tsallake abin da kai wata barna da za mu yi magana. Saura barna biyu da ina niyya in yi magana da kai lokaci malam ko? To a lokacin nan saura barna biyu za mu yi magana a kanta. To barnan nan da ake, kun ga abin da suka yi barna wannan ma ahbar kenan, manyan malumai a lokacin nan da suna kwaɗayi da suka yi bayanar nan, kuma ga abin da suka shiga ciki, kuma ba su samu bukatunsu ba. To Maryam wahalar da take ciki shine daga baya Allah ya halitta ta. To tun da Zakariya ya san shi manzo ne, kuma Allah ya faɗa yaron da Allah ya ce daga ina zo, daga Maryam, ba ta da uba, ba ta da miji, kuma Allah ya halitto mata yaron. Kenan iya cikin zuriyarwa Imran, kenan ɗan Imran ne. Ita ce mu'jizar da Allah ya kawo a Isa alaihi salam. Shine da ya zo shi ma suka walakanta shi, suka yi abin da za su yi, har sun so ma su kashe shi, kuma suka samu da suka zo mai sunan shi, wani ya shirya, wani ya shi ma da ya zo Isa alaihi salam suka yi abin da suka yi, suka yi abin da suka yi, kuma duk abin da suka yi kenan suna niyyar su ɓata mata rayuwa ne da suka kai ta can nesa ba ta samu cikin mutane ba. Ashe ba wanda zai ce ta samu mutum ta yi da shi, sun kai ta ne nisa, ba mai kula da ita saiwa, kuma sun san Zakariya baya abun nan.
Kenan kun ga abin da suka so su walakanta ta da shi, mai ya zama alheri ne a gare ta. To mutane suna so su walakanta ka, ba san ba abin da suke kawai alheri ne fa, hanya suke suna gara ma hanya ne, ba sani ba. To su ma abin da suka yi kenan da Isa alaihi salam ya zo, shine mukhallas a.